العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذين كفروا لولا نزل هذا القرآن جملة واحدة كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا. Muna cikin kawo shubhat ɗin da kafirai ke kawowa saboda su sa shakka da kiyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzanci shi da addinin musulunci, kuma a kawo abin da suka kawo na shubha, kuma a kawo bayani isasshe gamsasshe dangane da shi wanda zai nuna ƙaryarsu.
Kai Oga Shamsu da kun don Allah taimaka mana.
Wa qala alladhina kafaru, kafirai kuma sun ce in Qur'ani da daga Allah yake, laula nuzila alaihi alquran, in manzon Allah ne da gaske kuma Qur'ani daga wurin Allah yake da gaske, ya ake saukar da shi guntu guntu kire kire? Laula nuzila hadha alquran, mai hana saukar da wannan Qur'ani dai jumlatan wahidatan, jumla guda, ai at-taura ga baki ɗaya aka saukar da ita, haka nan Linjila, haka nan zabura. Za a kawo kundin su ne a ba wanda aka aiko zuwa ga halitta, sai ka ce sun ba da gaskiya da su gaba ɗaya. Me hana saukar da Qur'ani jumlace? At-tauratu, kaga ita at-taura littafin Allah, balagana, labari ya isa gare mu, annaha nazalat jumlatan wahida, ta sauka gaba ɗaya. Wal injilu kadhalika, Linjila ma gaba ɗaya ta sauka. Wal zaburu kadhalika, zabura ma gaba ɗaya Allah ya saukar da ita. Amma wa hadal qur'an, wannan qur'ani ya ci yana zuwa shay'an fa shay'an, kaɗan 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 kaɗan. Lima la yunzal, daɗe da ba a saukar da shi marratan wahidatan, gaba ɗaya marra ɗaya? Kaga wani sai ce ai ko da gaske su. Kazalika, Allah ya ce kazalika anzalnahu mutafarriqan, haka dai muka saukar da Qur'ani daban-daban, kaɗan kaɗan yadda suke gani, kuma mu muka saukar da shi haka, kuma mun yi haka dai hikima, hikimar mu linusabbita, dan mu tabbatar da fu'adaka, zuciyarka, bihi, da shi, ai nuqawwi qalbaka, dan mu ƙarfafa zuciyarka. Wa rattalnahu, kuma mun jeranta alqur'ani tartilan, jerantawa wadda yake mita shine a taina bi shi ba da shay'in, mun zo da shi wani bayan wani, wato kaɗan kaɗan, bita mahulin, da jinkiri, wa tu'uddatin, da bi a hankali, litaysiri fahmihi, dan sauƙaƙa fahimta tai, wa hifzihi, da haddace shi. Baqiyar qur'ani, shi qur'ani ya wanzu yanzu da yana sauka muddata 23 sana, mudda shekara 23, shekara 3 a Makka, shekara 10 a Madina. Shi ne salasa asharata fi Makka wa asharan bil Madina, shekara 13 a Makka, shekara 10 a Madina. Wa mata Rasulu sallallahu alaihi wasallam, wa zalla sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, wata raka min sahabati bi ata alfin wa ishirina alfan, ya bar sahabi 120,000, amma cikinsu ya fazu qur'ana minhum tis'ata anfarin faqat, mutum tara kawai suka haddace qur'ani jumlace ga baki ɗaya. Dukkan su mutum tara kawai ne mahaddata qur'ani daga farko zuwa ƙarshe. La'annan sahabata, domin su sahabbai, kanu yuqaddimuna fahmal qur'ani wal amala bihi, sun zama suna gabatar da fahimtar qur'ani da kuma aiki da abun da sun ka fahimta a qur'ani. Idan mutum ya karanci sura, to zai ta ƙoƙari ko wasu ayoyi sai ya ga ya yi aiki da su tsaf, to shi kenan sai ya ci to a ƙara shi gaba. Su wanke allonsu in an iya shine a yi aiki da aya tabbas, to ya iya kenan sai ya wanke allo a ƙara shi gaba. Jiko irin kaifin hankali da fahimtar larabawa. Cikin larabawa da yawa daga cikinsu zai saurara mawaƙi ya waƙa baiti 1000, amma bai cewa a sake waɗannan wuri kaza, ya haddace shi tsaf kamar kwamfuta. Yawanci haka Laraba suke.
Sayyidatuna Aisha radiyallahu ta'ala anha, duk wasu mashahuran mawaƙan jahiliya ta haddace dukkan waƙe-waƙensu ga baki ɗaya. Amma duk da haka shi Qur'ani ba haka suke yin shi ba, a in an karanta sai an fahimta, in an fahimta sai an yi aiki da abin da ya ce a yi, a yi, a yi, wanda ya ce a bari sai an tabbatar da an bari, to sai a ce a wanke allo a sake ci gaba. Man qara lahu suratan, cikin sahabbai wanda ya karanta sura, la budda ya hafazuha, dole shi sai ya haddace ta. Wa ya'lamu ma fiha min al-ulum, dole sai ya san dukkan ilimin da ta kunsa. Wa ya'malu biha, kuma ya aiki da ita, sai haka ya tabbata gare qabla an yadulba suratul ukhra, kafin ya nemi wata sura. Sai a samu mutum ya yi shekara kaza yana hadda sura kaza, saboda wani aikin sai hali ya kama, to shi ko sai in halin ya kama ya ga yana iya aiki kuma ya yi, sannan ya wanke allon shi a ci gaba. Ba'dhum yahfazu suratan wahida muddata hayatihi, wasu daga cikin su mutum na haddace sura guda ne kawai tsawon rayuwa tai, bai karawa gaba. Wa ba'dhum sashen surataini zai haddace sura biyu. Wa kana al-ilmu al-Qur'an faqat, wato abin da ilimi shine Qur'ani, kuma wata mu'jiza ta Qur'ani, dukkan surorin shi komai tsawonta komai gajartarta akwai wani sako guda wanda babu wata sura da ba ta kunshe da shi, cewa akwai Allah kuma za a mutu kuma ya hisabi. Kowace sura sai dai ilimin da bai kai ka yadda wannan haƙiƙa ba, tana tabbatar maka da sabo Allah da cewa za ka mutu kuma Allah zai maka hisabi. To hisabin nan ya ƙunshi sakamako, sakamakon nan ya ƙunshi wanda za a kaiwa aljanna wanda ya alkhairi kenan aka yi mai sakamakon alkhairi, da kaiwa wuta ga wanda ya aiki mara kyau wanda za a kaiwa sakamako. To haka za ka bi in ka bi kuma wannan fanni a walwale maka kowace sura za a yi ta maka, to wannan tana shaida kai cewa lallai akwai Allah. To duk abin da ya shafi tauhidi na komai da komai za a fitar maka da shi a wannan ayoyi, ko da ko kalma guda ce cikin sura. Haka dai gwada maka cewa wannan magana da aka yi da wannan kalma tana nuna maka cewa ba a tabbata duniya za a mutu. Sannan wannan za ta gwada maka cewa akwai hisabi. Ina ake hisabi? Lahira. Da yau za a hisabi? In an yi tashi kiyama. Ya tashi kiyama yake? Duk zai maka bayani a cikin wannan. To kaga dan sahabi ya riƙe sura guda, shi saƙon da yana cikin ta kuma shi yake so ga ya aiki da shi. Tabbatar da samo Allah shi ne tabbatar maka da kaɗaita Allah da bauta mu Allah da irin mu'amalar da ake so kai tsakaninka da Allah, kana abin halitta da mahaliccinka da dai sauransu. Ulama sahaba, malaman sahabbai, allazina tasma'una bihim, wanda kuka ji su, hum alladhina ya'lamuna alquran, su ne waɗanda suka san alqur'ani suka yi aiki da shi, ba ranar ya sun haddace qur'ani ba, a'a sun dai san alqur'ani kuma sun yi aiki da shi kuma kan ikhlasi, kuma Allah ya karɓar masu, sannan Allah ya bar su su zamo masu kira zuwa ga addinin Allah. Man kana yahfazu suratul baqara aw ali Imran masalan wa huwa min akabir ulama'ihim, cikin manyan sahabbai wanda ya yi ƙoƙari ya haddace bakara ga baki ɗaya, kuma kila za a shekara 9 ana hadda bakara ɗin nan a hankali a hankali, duk inda aka ce a yi zai tsaya sai ya yi, inda an ka ce kada a yi sai hali a yi ya kama shi ya ƙi don Allah ya ce kai ya yi. Ko kuma na hadda Ali Imran ga misali, to wannan yana daga cikin manya-manyan malaman sahabbai, sai a ce maka ya har ya haddace bakara, wato kenan ya san iliminta, abin da ta kusa kuma ya aiki da ita. Haka da Ali Imran. Wa man jama'a al-Qur'ana kullahu min babi aula, to balle wanda ya haddace Qur'ani ga baki ɗaya, irin Sayyidina Usman Ibn Affan, wanda shi duk dare ma sai ya sauƙi alqur'ani cikin qiyamul layl kayan alfijir ya bullo, radiyallahu ta'ala anhu. Walakin sai dai su hum su sahabbai Kullama hafazu shay'an min alquran yantaziruna hatta yafhamuhu wa yaqumu bi kulli awamirihi wa yatruku kulla nawahihi. Walakin sai dai hum su sahabbai kullama hafazu shay'an, ko su suka haddace wani abu na Qur'ani, to ba ci gaba za a yi ba, yantaziru da za su yi saurare su jira hatta ya fahimu har su fahimce shi, wa yaqumu bi kulli awamirihi, kuma su tsaye su bi su ba da duka abin da ya horo da ayi, wa yatruku kulla nawahiyahu, kuma su bar duka abin da ya hada. To in an yi haka to sai a wanke allo a ci gaba. Hada amalu sahaba, wannan shine aikin sahabbai dangane da Qur'ani da kuma addini. Fali haza, saboda irin wannan karatu, qalla man yahfazul qur'ana fi ahdi nabi sallallahu alaihi wasallam, kaɗan ne wanda ya haddace Qur'ani gabaki ɗaya a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma kar a manta, su ne 'yan kasuwa, su ne malamai, su ne masu zuwa jihadi, su komai su ke yi. Qala Rasulu sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu: hadha zamanun kasirul qurra'ul qur'an fihi wa kasirul fuqaha'uhu. Wannan zamani ne wanda ya zo masu karatun Qur'ani a cikin shi suna da yawa, haka nan kuma masu fahimta alqur'ani suna da yawa. Wasa ya ci zamanun ya kasuru fi alqurra'u wa yaqillu fuqaha, zamani na zuwa nan gaba wanda masu karatun Qur'ani za su yi yawa a ciki, amma masu fahimta alqur'ani za su zama 'yan kaɗan. Wallazina yaqumuna bil amali aqalla min zalika, waɗanda ka tsayawa da yin aiki da Qur'ani su ne mafi ƙaranci bisa ga masu fahimta shi, su kuma masu fahimta su ne kaɗan bisa ga masu karatun shi. Walakin sai da alqur'anu alkitabul mubarak hablullahi ila khalqihi, sai dai shi alqur'ani littafin nan mai albarka, to shi ne igiyar Allah wanda ya zo zuwa ga halittar shi. Gefe guda yana can hannun shi, ko in ce yana nan hannun shi, sannan gefe guda shi ne aka halitta ga baki ɗaya. Wa ma dama alqur'anu mawjudan fal khairu mawjudun, muddin qur'ani ya wanzu akwai shi cikin musulmi, to alkhairi ko zai dawo wanzajji a cikin su. Wa idza rufi'a alqur'anu fala khaira fil hayati ba'dahu, idan lokaci ya aka ɗauke alƙur'ani daga cikin mutane, to babu kingin alkhairi cikin rayuwa bayan ɗauke alƙur'ani. Wala yatunaka bi masalin illa jinaka bil haqqi wa ahsana tafsira. Su kafirai hikimar kawo ƙur'ani kaɗan kaɗan, wala ya tunaka, kafirai ba su zo maka bi masalin da misali fi ibdali amrika, cikin ɓata lamarinka, illa jinaka bil haqqi, sai mun zo maka da gaskiya, addafi lahu, mai tunkuɗe abin da sun ka kawo don su ɓata lamarinka. Ai min fawaid tartil qur'an, yana daga amfanin jeranta alqur'ani kaɗan kaɗan, nuzuluhu shay'an fa shay'an, saukar qur'ani kaɗan kaɗan, ba sai an tsaya bincike ba. To yanzu da abin da sun ka kawo na shubha, to wani da qur'ani da hujja da za ta tunkuɗe ta kau da wannan batan da sun ka kawo. Wa ahsana, kuma shi da mafi kyawun tafsiran bayani. Wa kullama salu an shay'in, ko sun ka tambaye manzo Allah wani abu, madadin a ce ya tayi ya tsaya sai gobe ya bincika, ya ci Qur'ani kawai sai Qur'ani ya zo wa yubayyinuhu, ya bayani shi a hasana bayanin, mafi kyawun bayani. To kaga ashe akwai hikima cikin kawo Qur'ani kaɗan kaɗan daidai buƙata. Kuma wannan sai ya sa mutum ya gane ba wai ka haddace Qur'ani ba, ka san Qur'ani, ba wai ka san Qur'ani ba, kana aiki da Qur'ani. Kai ya zamo kama sanin himiri ya amilu asfara, mutum ya koma kamar jaki ɗauke da littattafai niƙi-niƙi. Ka haddace Qur'ani izo 60, Ji wahalar da kuke sha alarammomi kafin ku haddace Alƙur'ani, sai ta kai ga mutum ba ma wai ya gama ya kaso ba, musamman da yan walima bata kusa ba. Sanda mahaddaci ya kai tsakiyar Ƙur'ani, to lokacin Ƙur'anin kawai yake ji ba daɗi, kuma ko an hana shi zuciyar na nan na Ƙur'ani, Ƙur'anin kawai ya zama shi, ya zama Ƙur'ani. In walima ta kusa ƙila akwai ƙoƙarin cewa ko kana so ka koma gida a yi ma aure, ko kuma wata ɗan hidima da an kai dan kwatanta maka cikin hutu, da kana cewa ka dai samu ai walima da kai. Amma tsakiyar Ƙur'ani farko akwai wahala, to tsakiyar nan kuma da ta kun sani mutum Ƙur'anin kawai yake so, ya zama shi abin da kawai yake jin daɗi kenan. To in kana Ƙur'ani baka fi san ma'anar shi ba, mu'jiza ta zai sa kana jin daɗin abunka, baka san ma'anar shi ba. Ji alamomin da mutum na karatun Ƙur'ani amma bai san bihin ba, bai san ma'anar shi ba, sau ille kawai daɗi ya kaji da magana Allah. To kana Ƙur'ani ba a san ma'anar ba, kuma irin can da sai mutum ya te Borno ko gabas ya haddace Ƙur'ani, amma lokacin da yake haddace wasu ko sallah ba su yi, wasu kuma sai lokaci sai a ɗauki duci sai a yi wata kalma ko a kabbara sai a ce ga 'yan gabas na ajewa. Kaga to na wani abin da ake yi kenan. Wani kuma ga Ƙur'anin ga karatun shi malam ga sani ga race, shi rashin sani a illa. Racen ne shi a illa, ba rashin sani ba. Mutum zai je lahira da igiya ta ji kakka, ko ma tun cikin kabari ya ɗaura kanshi da kanshi, saboda wanda ya haddace Ƙur'ani kuma ya san ma'anar shi kuma ya ƙi aiki da shi, iyakar rashin hujja kenan, kuma iyakar abin da Allah zai kafa mai hujja da shi. Shi yasa an zo ziyarar kabari ba a ma son karanta Ƙur'ani, abin da ake so ka yi mishi addu'a ka tahiyarka, ba ruwan ka ka ja mishi wani abu, saboda in ka jawo wata ayar da yake aiki da ita sai an ce mai wannan ayar ko ai wannan ai ko ka santa, ai ko baka aiki da ita ba, kaga an tuna yanayin da ba a mance da shi ba. Da haka ba a so in ka te wurin kabari ka karanta Alƙur'ani, an dai wasu ka yi mishi addu'a ka ƙyale shi cikin halin da yake ciki. In daɗi yaka ji madalla, in ma cikin hali yake la Allah addu'a ka ta sa gafarta mishi. Allah ya gafarta mana. Da haka alalamomi a yi ƙoƙari a san ma'anar Ƙur'ani kuma a yi aiki da shi, musamman kyakkyawar ɗabi'a. Manzo Allah ya ce alaihi salatu wassalam, wanda ya haddace Ƙur'ani an naɗe mishi annabta a cikin ƙirjin shi, sai dai ba a yi mai sabon wahayi. Maganar shi yake cewa bai kamata ba sanda wani ya wasa a ga Alaramma na wasa, bai kamata ba sanda wani aikin jahilci a ga Alaramma yana aikin jahilci. Ko cewa dai aka yi haba Alaramma ka bakka mahaddacin Ƙur'ani haka, ai mutum ya ji kunya. Da haka nan a kula da Allah. Alladhina yusharuna ala wujuhihim ila wujuhihim ila jahannama ulaika sharrun makanan wa adallu sabila. Suna ganin cewa wai ai gwamma su da musulmi a nan duniya, saboda su a cikin ni'ima, musulmi su a cikin talauci da wahala, kuma ya ta lahira ma yadda aka yi bambanci da su ma can lahira su za su sha daɗi, mu za mu sha wuya. Allah ya ce alladhina yushaduna ala wujuhihim, waɗanda za a tara a kora su ila jahannama, zuwa jahannama, ala wujuhihim, akan huskokin su za a ja su a ja huskar su, su ne kafirai. Ula'ika waɗannan sharrun makana, su ne mafi sharrin wuri, huwa jahannam, wa adallu sabila, su ne mafi ɓacewa hanya ta shari'a da ta ni'ima, min gairihim, daga wani su. Wa za a ja ga huska ce a kai shi jahannama? Wa huwa kufruhum, shine abin da ya ce wa adallu sabila, hanyar nan shine wa huwa kufruhum, shine kafirta su da suka yi, shine adallu sabila, sun kuskure hanya wadda a daidai sun bi hanyar da ba daidai, shine kafirci. ولقد آتينا موسى الكتاب وجعلنا معه أخاه هارون وزيرا. Da ba ce akwai labari na annaba wasu daga ciki, amma ba duk tafsili ba, yi shi ne a dunkule. ولقد آتينا موسى الكتاب, حقيقة mun ba Musa at-taura, waja'alna akhahu Haruna waziran ma'ahu, muka sanya dan uwa ne Haruna tare da shi ya zama shi mai mataimake shi.
Ay mu'inan lahu, mataimaki ne shine waziran. Arsalallahu Musa, Allah ya aiko annabi Musa, faɗalaba waziran min ahlihi, sai da a bashi mataimaki daga cikin iyalin shi. Waja'alli waziran min ahli, sai ce Haruna akhi washdud bihi azri wa ashriku fi amri, zuwa ƙarshe dai. Ya bi da bashi mataimaki kuma sai ya proposal, in dai da nika so ne Haruna ko cikin yan uwana. Iyakan yan uwantaka kenan, mutum ya samu manzanci kololo abin ɗan adam zai iya samu, amma bai mance ɗan uwa ne ba, ya ce ga ɗan uwana shi ma a haɗa mu wannan aiki tare. Kuma wata aya ma ya faɗi wani irin yabo, mafi makamin da za a yi risala da shi shine halshe wurin ida saƙo Allah. Sai ce huwa afsahu minni lisanan, ya ma hini fasaha harshe, dan ni ina da gura-gura ba a fahimta ta ce yafqahu qawli, dan su fahimci zance na, in ba su gane ba Harun bai da gura-gura ga harshe ne, sai ya musu bayani. To dan haka ashe in ka samu alkhairi ka nemi dan uwanka, nashi ba zai hana naka ba, naka ba zai hana nashi ba. Sannan duk abin da ya za ka samu sakamakon cewa kai ba da shawara a sashi ciki. Ba shi yasa da Allah ta ce izhab anta wa akhuka bi ayati, ko me ce anta wa akhuka, saboda ya san Musa zai ji daɗi an ce da kai da ɗan uwan naka Haruna. Da haka ayi ƙoƙari ka zama irin Musa, kai kuma wanda ɗan uwanka ya jawo ka ga harka arziki ka zama irin Harun. Harun saboda kirki ne banu Isra'ila har sun hiso shi bisa ga annabi Musa. Farin jini irin annabi Haruna to da wuya a same shi, saboda ya tsare mutunci kuma ya tsare yan uwantakan nan, bai zama mugun ɗan uwa ba. Mu abin da muka rasa yanzu shine kaso mai son ka, shi ne wuya yanzu. Kaso mai son ka, mutum zai ɗauko ka ya sa ka cikin dukiya ta saboda tsananin so da ƙauna da zumunci, amma sai ya zama kai kana so ne kawai ka karya shi. Shi ko Ubangiji ya alƙawari duk wanda ya shiga dukiyar wani ko ya karɓi dukiyar wani da nufin ya karya shi, to shi ko Allah zai karya shi, Allah ba zai sa mishi albarka ba cikin dukkan abin da ya la'alla. Shi yasa ake ta ganin haihuwar guzuma, uwa kwance ɗiya kwance. Shi ya lalata dukiyar mai gida, shi kuma ba zai albarka ba. Ta mai gidan ya toho, shi kuma ya tambaɗe ya lalace. Wannan shi ya kai har mutum ya sai ɗauko sabba ya sa shi ga dukiya, ko ya ɗauko ma arne ya sa shi ga dukiya, ya ya ɗauko ɗan uwa ne, ɗan uwan zumunta ya sa a ciki. A suna cewa wai ɗan uwan zumunta ba abokin neman arziki ba ne, abokin cin arziki ne. Bari in ka samu ka yan mai, amma in ka kira shi don ku nemi arzikin tare to zai karya ka. Wata magana banza, ka ɗauko mutum ka dogara kuɗi ka sai mota misali ko mashin, ya je ya transport da ya samu kuɗi ku raba, sai ka samu kuɗi ka ce kuɗi wata 6 ya mai da kuɗin ya zamo nashi. To amma sai ka ce tsakani da Allah gashi nan duk abin da ka samu ka kawo mu raba, wallahi sai ya ga cewa ka rena mai wayo. Ƙarshen ta ya kashe mashin ɗin babu kuɗin wanda za a gyara, ko a yi wani an sai tiha biyu an bayi sabbi. Shekara ce an ka zo balance, ya kawo littafi an samu kaza lokaci kaza miliyan kaza kenan, an samu kaza lokaci kaza 100,000 kaza, an yi aiki kaza dubu kaza, an ka tara kuɗi himili ga takarda fa. An gama sai ɗauko littafi guda lokaci ga watan kaza an dai sai mai na wata kaza wani aiki kaza da aka dubu kaza sun tafi kenan. Wannan kuma an canza tayoyi 100,000 kaza babu kaza kenan. Kai dai sai ga kuɗin da sun ƙare har an daina motoci ciko sabbi makatakau. Ya ce na baka guda ba na guda a sayar don Allah ya taya ta. Ya fi mai sauƙi ba ta riba aka yi ba. To haka da ya ce Haruna akhi, Allah Haruna ɗan uwana ashriku fi amri, tara shi cikin lamarina. To ka zamo irin Harun. Kuma ka kusan da ya dawo ya iska ayi bautar maraƙi ya husata kadan da ya je wadda alluna hakkunuwa su hakare, asalin karewa kunna allo kenan. Ya ja shi ga geme da kai, kaga bai faɗa ba, kawai sai ya ce ɗan uwata, ɗan uwata, kada ka zarge ni, kada ka haɗa ni da waɗannan mushrikai, ba ni na sa su bautar maraƙi ba, kuma ban yi ba, kuma na hana sun ki bari, Sun tozarta ni. To me yasa baka zo da wanda ba su bauta barki ba? Yace na gudun ka ce farraqta baina bani Isra'ila, kada yi abin da za ka ce na ɓata maka aiki. To ashe dan uwa in ya jawo ka ga arziki, to duk abin da zai kawo rashin fahimta, to Allah kakka yi shi. Abin da an dole a yi, ka je ku shawara, in ya ce a bari, kahin ya gane a bari, ka ci gaba da mashin nasiha har ya gano. Ba kawai ka ci ai da mu aka wahala, ai muna kwance, ai mu ne kaza, ba haka ba ne. Allah ya kwana da Musa faqadama wazirin min ahlihi, sai bi da bashi mataimaki daga cikin iyali na ƴan uwa ne. Fa ba'asallahu Haruna waziran lahu, sai Allah ya aiko Haruna ya zama mataimake shi. Fala yazalu khulafa'ullahi ya tajuna ila wuzara. To tun daga lokacin sai ya zama duk halifofin Allah Tabaraka wa ta'ala suna buƙatar mataimaka, kuma cikin mataimakan nan dukansu suna da maga'isa wanda yake ya riga ya ba shi amana ce gaba da duk abin da ya ji garai, to bai buƙatar ya tsaya bincika, sai aka gaskiya kenan. Kuma ya jarraba shi, ya jarraba. Alayhi salatu wassalamu ya yi alƙawarin cewa duk abin da Umar da Abubakar suka haɗu a kan shi saɓanin nashi ra'ayi, in ba wahayi ba ne, nasu ba saɓo ba ne, ya ban nashi zai kama nasu. Kuma an yi da yawa ya ce ba zai ba abu, a ga cewa lalle yau ya yi, a gaya ma Umar, a gaya ma Abubakar, su tattauna su ga cewa lalle yin yahi, su haɗu su ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, magana kaza shin wahayi ne? Sai an tambaye shi, shin wahayi ne ko ce a gaskiya ba wahayi ba ne, amma ni ga maslaha da ba ya Rasulullah, wannan maslaha ba ta yi ba, saboda ga abin da mutane suka gani, gashi gashi gashi, da haka muna ganin ya kamata a canza. Ci to shikenan, ku je ku ga musu an canza, ba za a yi ba. Ko ce sai ya yi, ce ya Rasulullahi wahayi ne? Ya ce a'a. Ce to ra'ayin mutane da fahimta su dai gashi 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 gashi, ku ce ku sai musu ba a yi, shikenan. To amma duk shugaban da ya zan bai da irin wannan, to shi ko ya kaɗe, saboda wanda zai zo ya zama cewa gaskiya ɗai ta dame shi, to ɗan lawan aka ce mai ga yanzu ɗan lawan. To wanda ɗan lawan shine wanda bai jin tsoron gaya ma sarki gaskiya ko ɗacinta, shi a ɗan lawan da ƙa'ida shi fa sarautar ba yanda aka na ra'ayi ba. Ana zaune wata fada da wani malami daga wata fada, sai wani ya shigo, sai sarki ya ce kai wane, maganar nan dai kaza kaza da an ka ce kaza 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 ba za mu yi ba. Ya ce a tura kuɗi na gaya maka, ai iyaka aiki na gaya ma gaskiya, kuma ya rage gare ka ko kai ko kuma kakka bari, amma dai kai ka san gaskiya na gaya maka. Ya hita. Sai sarkin wancan garin ya ce ranka da wanga wancan ɗan lawan kenan, ci bai jin tsoron gaya man gaskiya ko ɗacinta, kuma in ya faɗi na san, amma shi kun bai da kwaɗai, bai san komai ga sai abin da na bashi. To da ya koma shi ma sai ya ɗan lawan. To da haka ɗan lawan shi ne zai gaya ma sarki gaskiya ko ɗacinta. To haka ya kamata waziri ya zamo, shi kuma ya zama in ya ji ta ga baki ne, to ya tabbatar da cewa gaskiya ce, ko ya ko kada ya bari, galiban an yi son yayi. Amma da bai da maga'isa to akwai matsala. Annabi maza Allah sallallahu alaihi wasallam ya kula na cewa inna Allah bani arba'ata wuzara, Allah ya bani wazirai guda huɗu, isnaini fis sama wa ithnaini fil ardi. Sama akwai biyu, ƙasa ma akwai biyu. Isnaini fil ard, akwai waziri biyu ƙasa, Abubakar wa Umar. Abubakar da Umar na riga na riƙe su wazirai na. Cikin tarihi ba ka samun inda sun ka haɗu suka ba da shawara manzo Allah bai anshe ta ba, babu. Kaga kusan da mata ne suka ce tun da duniya ta samu, to da sun yi haƙurin babu, tun da akwai yanzu ba za su koma haƙurin talauci ba. Sai a wata ba a hasa wuta aka dafa abinci ba, dan an samu an raba, kuma kayan jikinsu kakka raba da cewa dai ga su nan ga su nan. Sai amma ga matan Kisra, matan sarkin Rum, da lu'ulu'i da murjani da zinari da alhariri, a ci abin da ake so, a sha abin da ake so, mu ba za mu sake yadda ba, duk dukiyar Yahudawa tana hannunka ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sannan ana kawo fai ko da yaushe. Manzo Allah ya shiru cewa at to shi matan da an ka bani Ni fa na sai da muka yi da Allah za a ba da abokan i da manzanci, ba abokancin duniya ba. To yanzu ga sun zo duniya suka so, kenan an yi kuskure wurin zaɓensu a sha. To wannan shirin da ya yi bai ba su amsa ba, hankalinsu ko ya tashi. To rikici da ya rikici, haka ɗora cewa an yi ba za Allah ya saki matan shi sallallahu alaihi wasallam, duk ya sake su. Dama lokacin an turo Aisha da Hafsa suna zan tare da shi. To sai da Umar da ya ji haka ya ce ai ko mun bari, ya tashi ya buzu sai gidan ma'aiki alaihi salatu wassalam. Da ya ce kai Anas, shiga ka ce manzo Allah alaihi salatu wassalam Umar na son ganin shi yanzu. Ya shiga ya sallama, manzo Allah ya sallama, ce Umar ne ya aiko ya ce ga yana son ganin ka. Manzo Allah bai kalle shi ba saboda azaba da waɗanda mata 'yan duniya. Ya tsaye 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 da ba kalle ba, ya fito ce kai ni sai na Umar, manzo Allah ko kallo na bai ba alaihi salam. Umar da doriyar zanna shan labarin kai ga Abubakar, shi ma ya zo a guje, ya zo ce kai Anas, shiga ka ce ina sallama, ina son shiga yanzu duka son gani ne. Ya ce ga Umar nan, shi ma ya yi sallama ko kallo na bai yi. Manzo Allah na cikin wani halin damuwa. Ya ce shi ke ta yi daɗi. In ji sai na Umar ya ce shiga ka ce mashi da ni da Abubakar muna son ganin ne yanzu ko mu yake ciki. Ji ko irin ganin girman su ga annabi, amma su ba i da manzanci da i da amana, tunda sun san su ne wazirai, ba za su bari ai abin da bai dace ba. Da haka kai ba daidai ba ne kana da isa ga mai gida ka hangi matsala ka bari sai an waɗa ka ce wa ai ka so ka wani, to mun hana ka wani, ai wallahi sai da ni so in ce kaza, to ba hana ka. Suka shi suka ce mishi muna son ganin shi yanzu. Ya shiga ya ce ya Rasulullah, da Abubakar da Umar sun ce yanzu suka so su shigo. Ya ce ce su shigo. Suka shigo, ga Hafsa ga Aisha, aka yi tsit ba magana. Sai da Umar ya ce to ai ga harka ba ta ba, mu da muka zo cikin tashi hankali za a saki ɗiyan mu. Sai ce bari in tunanin abin da zai sa manzon Allah dariya, sai tashi mai ƙasa ƙasa sai mai magana da shi. Ce ya Rasulullahi, ya ce Umar, ce wai na tashi zan zo wurin ka yanzu ga. Ya ce wai sai mata ta wacce ta tare ni ga hanya, ita sai an bata kaza, sai an yi mata kaza, sai an sai mata kaza. Duk ce wancan ya hankuri yanzu wurin manzon Allah ya ni kan wata larura, bari in na dawo duk abin da aka yi. Ta ce ita wallahi ba ta bari in ita sai na biya buƙatar ta. Duk ce jaye ta kilisa hannu da buge ta ta faɗi. Sai manzon Allah ya kalkace da dariya, ya ce to ta yi kyau. Ya ce Umar ka buge ɗayan mutane? Ce ya Rasulullahi, mai hana na zuwa wurin ka, ai ya kamata a buge shi. Ya ce to ga ɗayan ku nan abun da ta tare ka shi da sun ka tare ni yanzu, ni bugu sun yi. Ya tashi zai bugi ɗiya ta yi, Abubakar yi wurin Aisha, maza Allah tashi ya tare ya ce za ku iske da gida na ɗaki na da mata na ku ci ma mata na mutunci dan ko rahiye su, ina ruwan ku da harka mu, ku ta ta haye to mana, dan me za ku zo ku ci mutuncin mata na gaba na? Ya hana su buge su. Aka zanna ce ya Rasulullahi, mu ce aka duk ka sake su. Ya ce ba saki kowa ba, kuma da mai sakin kowa, amma dai kun ji abin da ya haɗa mu cewa yanzu sunan duniya suka buƙata. To ni kuna tunanin cewa mu da aka aiko don mu shiryar da mutane, su ko mataimakana ne, amma a ce su ko ɗan duniya ne, to wa zai shiryar da al'umma? Sai da na Abubakar ya ce Aisha, daga yau duk buƙatar duniyar ki ki aika wurina. Shi ma Umar ya ce ma Hafsa haka nan, ce ya Rasulullahi, to ai haƙuri, ba za su ƙara ba. Ya ce to duk da haka dai ban shiga wurin su sai bayan wata guda. Har da hankalin shi ya tashi da su, bai ko shiga gida ba sai da wata ya hita. To sai Ubangiji ya shiga ciki, ya ce ya tashi ya je wurin su ya ba su shawara, in kan duniya suka so to za a sake su, amma an ba su duniya, amma in suna son Allah da manzo da lafiya, to abin maganar duniya kuma abin da ya samu dai a haƙuri da shi, wanda bai samu kuma ya haƙuri. Sai manzo Allah ya tashi sallallahu alaihi wasallam ya ce to wani ma zan fara zuwa. Ce to Aisha ta fi su ilimi kuma ta fi su sona, na fi son ta bisa ga kowa duniya, bari in fara shiga dan ta dan malami shi adda hankalin gane abin da daidai. To duk ta fi su ilimi har maza. Sai ya shiga, kaga sai a tunanin cewa oyoyo oyoyo mai gida ya dawo bayan wata guda.
Assalamu alaikum. Ta ce wa alaikum assalamu alaikum. A ce ah, ai na ansa ma ko ba sallama kai ba, na ansa, menene kuma? Aisha ta ce menene? Sha sai ta zaburo, ai ka ce ba ka ko da sai an kwan 30, yau saura kwana guda, ni da kaddawa ai ka kiranka. To kaga in ba ta kace maka bakan magana daga uwan mu ta samu da kake mamaki, kuma ba da gaske suke ba, a haka dai ne saboda jan aji. Ai ba daidai ba ta kama murna sai a ce ai ta matsu da haka, amma kuma magana ta tona mata asiri cewa saura kwana guda kenan tana lissafi kwana 29, ai ko ta wahala. Ta ga bata gane haka nan ba, da ka bari sai an ci. Ya ce ke tsaya, ke tsaya, ni cewa ne sai an yi wata guda, ban ce kwana kaza ba, kuma wata guda ya cika, na haka na cika rantsuwata, kuma yanzu ma shigo da ni ba da banza ba, Allah ne ya aiko ni wurin, zan gaya miki saƙon Allah, amma kake bani amsa sai kin tai gida kin shawarci uwayenki. Ta ce to waɗi yanzu kake ba amsa. Ta ce to waɗi ne. Ce Allah ya ce in tambaye ku, idan kuna son Allah da annabin shi da lahira, to kar ku ko da duniya nan gida. In ko duniya kuka so, fa ta'ala na umatti'ukunna wa usarrihukunna sarahan jamila, ku zo in ji da ku daɗi, in ba ku abin da ba ku tsammanin samu na duniya, amma in sake ku a kawo bayan Allah masu taimako na da saƙon Allah zuwa tare da ni. Kake ma ni amsa, ki ta gida wurin uwaye, yana gurin ta mishi ƙuruciya. Ta ce ba shi ba, yanzu kai alƙawari za mu yi da kai, ina jin mata da miji ce ka magana kuma don mu koya, kuma uwayenmu ne, kada wanda ya ta'aliki ga cewa wani bai kyauta ko wani uwa da uba ne, kan mutum ya shiga haɗari yanzu. Ta ce abin da nika so gare ka yanzu, kai mani alƙawari, idan na faɗa maka zaɓi na baka faɗa ma kowa cikin matanka. Ya ce a'a, Allah bai aiko da ke timani ba, minahiki ba ne minahici. Yau da ta tambaye ni me kin ka zaɓa zan gaya mata, ta ce ce kai ta waɗi. Sai ta dawo da mata ta kirki, a fi ka ushawir ya Rasulallah. Kaga ta koma mace, a fi ka magana mai daɗi, a fi ka ushawir ya Rasulallah, yanzu zama da kai sai na shara da wani uba ko wata uwa, na bar duniyar na zaɓi Allah, na zaɓe ka ya Rasulallah. Kar ka faɗa ma kowa. Ya ce wallahi sai na faɗi. Ya ta ce to take ta faɗi ban da ita. Ita ku dabarar ta su su zaɓi duniya a ba su a kore su, ta zanna wata ita kaɗai. Shi an dubara ta, shi an dubara. Allah ya ce a ba ni ta haka da. To sai ya zagaya cikin matan nan kowace sai ya gaya mata ga abin da Allah ya ce, ku ce gida ku shawara, amma Aisha ta ce ba buƙatar shawara, ta zaɓi Allah da bi da lahira. Kewa shi a nema ba inda za nema ko nika so ta kaso tara. To kuma sai Allah ko ba shigowa ya ce to da yau na haramta maka auren wata mace kuma, amma waɗanda sun ishe mu. To kaga ashe wazirai na gaskiya suna da amfani ga kowa, tun da dai ma'asumi maza Allah bai sako, ma'asumi ne. Kuma in ka dubi tarihi ne sai ka ce cikin halitta ba ka samun cikakken mutum irin manzon Allah sallallahu babu. Amma duk da haka sai da ya riƙe wazirai guda biyu wanda yake duk in taɓaci za su haɗa baki a zo a ce ga abin da muke so a yi, ko wahayi ne in ya ce a ci to shi ke da ce ku ta kwaɗa musu, wazirai na musu yadda ba. To wannan su ne waziran shi a ƙasa, Abubakar wa Umar, don bai taɓa saɓa ba abin da sun ka ittifaqi a kan shi ba. Wasnaini fi sama, ina da waziri biyu a sama, Jibril wa Mika'il, Jibril da Mika'il. To muna magana da shugabanni. Wa idza arada Allahu bi khalifatin khairan qayyada lahu waziran salihan. Idan Allah ya nuna alkhairi ga khalifa, shine shugaba, in Allah na nuna shi da alkhairi to zai sauwaƙe mashi, ya sakhare mashi waziri na gaskiya. Kenan samun waziri na gaskiya alama ce ta cewa Allah ya ruhun alkhairi ga shugaba, kuma alkhairi ga shugaba shi alkhairi ga dukkan wanda aka wa shugabanci. Shi waziri na gaskiya wanda Allah zai hore ma shugaba, in zakara a anau, idan ya tuna alkhairi sai ya taimake shi a yi, wa in nasiya zakarahu, in kuma ya manta ya tunatar da shi. Kada a yi wani gwamna ya ba wani aboki ne SA, shine special advisor, mai ba da shawara na musamman.
Ran nan sai ya ce, kai da Allah tafi can, na baka SA shekara kaza baka taɓa kawo min shawara ba ko guda, me amfanin ka? Me amfanin ka an baka, ana baka kuɗi amma kuma baka taɓa kawo shawara ba? Ce eh, to ranka yadda gaskiya ne, amma ni kai taɓa yi wanda ba na ƙwarai ba wanda sai an baka shawara. Ya ce eh to kuma da haka, eh to kuma sai kuma da haka. Saboda an ce mai excellency, excellency shine mumtaz, abinda babu na ƙoli ga wannan kyawu. Excellency wato babu abin kirki wanda ya wuce wanda excellency zai yi. To wanda ka abin mumtaz, to ai kaga to shawarar mu zaka ba shi, eh to kuma da haka, eh to shikenan, to shikenan. To kar ka ɗauki kar ka ce ba ka kuskure, a'a, ina dai manzo Allah na buƙatar waziri na gaskiya. To ya ka samu cikin kwamishinoni ko SA SA ko cikin ƴan uwa, musamman in mahaifanka na da rai, to ka saurara masu. Duk wanda giyar mulki ta so ta kama ka, kasancewa gaskiya gaskiya ce, kuma su masu gaya ma gaskiyan nan mutane da wanda yake maslaha ka suke da ba tasu ba. Imamu Gazali ya ce waɗin gaskiya yana da sauƙi, abinda adda mushkila shine karɓar gaskiya ga mai bin son zuciya ta, saboda mai bin son zuciya gaskiya ta yi murɗaci gare shi. Duk wanda kake gaya ma wani baka kyauta ba, wani ba haka ya kamata ba, to in dai ya kai matsayin gwamna ko ciyawan balle shugaban ƙasa, kai ko yana kau da kai. Kuma tuntuni akwai wani cikin sahabbai ya zo shi ko ya iya alƙur'ani, ya san luga, ko cikin tabi'ina ne, sai sarki musulmi ce mishi, wane kada ta gyara mutane larabci, shi ne yanzu ba na ɓanna. Ranka ya taka ta ta kowa muni, ce ta ta kowa muni, ce a to kada ka ɓanna ƙur'ani, ƙur'ani ka ɓanna. Ina ya ce wuri kaza ga da kai karanta shi. Ce a lalle ko me yasa? Ya ce saboda kaza. Ce ai ko ba za ka kuma jin ɓannata ba. Sai ya ɗauka wai zai gyara magana, ya kuma sai tura can ƙarshen ƙasar musulmi, ya ce ya koma can ya zanna, ba sai ya jiya ba, to bai koma ji, wani bai koma ji ba dan bai koma dawowa headquarter ba. To haka ake duk wanda yake na gaya musu a gabanin gaskiya, sai ka mai ɗaukar tukunyar baƙin ciki, wannan kuma kai ka sani. Ce akwai wani gwamna an zo an zauna, Allah hore mai wata kwamishiniya mai gaya mai gaskiya ko mai ɗacinta. To nan ne za a shi council meeting, sai wani kwamishina guda ce, wance ta ce na'am, ci don Allah ya komai an kai ko ya yi kyau kakkici, ko ya yi kyau kakkici, kakki magana har mu tashi. Wani lahiya ya ce na dai gaya miki don Allah karki magana har mu tashi. Ta ce tuna yi maka alkawari. Aka zo aka donga kawo abubuwa da gangan don ta magana, ta ƙi magana, aka donga ka tobara, aka donga ta ƙi magana har aka ga mitin. A tashi sai gwamna ya ce ako yau ban ji kin yi magana ba, ta ƙyale shi. Aku ban ji kin yi magana ba, ta ƙyale. Aku ba ki magana, wance ba ki magana, ta ce ya excellency sir, ya excellency sir. Shi kenan ya ce ashe ainihin da ta tanka za a kore ta daga cikin majalisa gabaki ɗaya. Shi da wani masoyanta ya ce kacce magana yau, da ko ta yi to laihinta guda faɗin gaskiya iya katta kenan. To da haka in dai haka iya faɗa ma shugabanni gaskiya, to kai ko kai niyyar ɓatawa da su kawai, amma muddin kana son abunsu to kai ko gaskiya ta yi ma wahala, ba za ka yi faɗa musu gaskiya ba. In ka faɗi guda ka faɗi ta biyu, wallahi ba a ta uku. Allah ya taimake mu da faɗin gaskiya. Shiga ya ce waziri da gaskiya wa in nasiya zakarahu, in ya manta ya tuna mishi. Wa yana amila khairan sa'adahu alaihi, in ya aikin alkhairi zai taimake shi akan shi. Wa in kana gaira zalika, in ko Allah bai nufin alkhairi ga shugaba ba, qayyada Allahu lahu wazira su'in, sai Allah ya hore mishi waziri mai muni, wazirin banza, mummuna, mugun waziri. Ga shi ya amince mai, yana ƙauna ce kamar ni, amma shi shan yake nema gare shi, kuma so hana ganin laifi. Duk wanda ka zo ka ɓata mai shi, ka waɗa mai shi ga aibi ne, ba zai gaskata ka ba, ganin yake kai hasada ce, dan ba kai ba ne, dan ba dan uwarka ba ne. Amma kuma mugu abu yake shuka, kuma wanda ya sai ma shugaba bayani ya yadda. Allah zai ba shi mataimaki mugu.
Idan nasiya, in ya manta, lam yudhakkiru, ba zai tunatar da shi ba. Wa idza arada khairan, in ya nufin alkhairi shi shugaba, lam yusa'idu alai, ba zai taimake shi akan shi ba. Don haka in har ka samu zama kusa ga shugaba, to ka sani shin kai waziru khairin ne ko waziru su'in ne. Sannan kai shugaba ka gane cewa mai ɗora ka ga hanyar gaskiya, ko miran ka ya ɓaci ka yi haƙuri, idan ka huce ka dawo da shi. Shi kuma ɗora ka hanyar banza, ko ka kake jin daɗin shi, ka gane cewa fadanci ne don ka ji daɗi ya maka. Idan kuka rabu ka sake tunani, maganan nan da wane yake yi to ga illata. Tunda balil insanu ala nafsihi basira, Allah ya baka basira mai gano alkhairi da sharri da kuma ƙoƙarin jawowa kahin taɓaci. Wala tazalu wuzara, wala tazalu wizaratu fi dini, wizara ba ta gushewa cikin addini hatta ya ce al-mahdi wa wuzara'uhu, har Imam Mahdi ya zo ya bayyana da nashi wazirai. فقلنا اذهبا إلى القوم الذين كذبوا بآياتنا فدمرناهم تدميرا. Allah ya ce mun aiko Annabi Musa da Annabi Haruna yana mataimaki gare shi. Faƙulna, muka ce, izhaba, ku tafi da kai da Harun da mutanenku, ila alqawmi alladhina kazzabu bi ayatina, zuwa ga mutanen nan da sun ka kareta ayoyin mu, ai alqib, zuwa ga qibdawa, Fir'aun wa qaumihi, Fir'aun da mutanen shi. Fa dhahaba ilaihima, suka tafi wurin qibdawa, bin risalati, da manzanci, fa kazzabuhu ma, sai ku suka karyata su. Mu ko fa dammarnahum, sai muka darkake su, shine muka halaka su, tadmiran, halakawa. Ahlakanahum jami'an, muka halaka su duka, ihlakan, halaka, ba kowa ba. To kaga ai hannunka mai sanda, an aiko maza Allah sallallahu alaihi wasallam ga Qurayshawa, sun ƙi gaskata shi, to su jira a dammar nasu tadmiran in ba su ba da gaskiya ba. Wa qawma nuhin lamma kadzabu rusula aghraqnahum wa ja'alnahum lin-nasi aya wa atadna liz-zalimina 'adhaban alima. Wa dhkur qauma nuhin, ka ambaci labarin mutanen Nuhu, lamma kazzabu rusula, sanda sun ka kareta manzanninmu. Kaga sun kareta manzo guda, amma an ce sun kareta manzanni duka, saboda risala abu guda ce. Wanda ya kareta manzo guda ya kareta dukkan manzannin Allah gabaki ɗaya. Sun kareta manzannin mu bi takdibihim Nuhan, saboda kareta su ga annabi Nuhu. Li'anna Nuhan, an ce mu Nuhu ar-rusul, saboda li'anna Nuhan, domin Nuhu, duwila lubsuhu, zamanai yayi tsawo, an tsawaita shi a cikin shi. Ko kuma dulu lubsihi ya koma kama jama'a min rusuli, tsawon zamanai cikin su yana tsaya matsayin jimlan manzanni da yawa ba guda ba. Mun aiko zuwa ga 50 ama ko ila 50 aman, ila alfin ne ko shekara 50,000, shekara 950 aka aiko shi. To sai a ce an aiko manzanni ba manzo guda ba. Kamar kazzabahu, wanda ya karyata shi ta wajen cewa annabta da manzanci guda ne, kazzaba bi jami'i man bi jama'atin min rasul, ya karyata jama'a da yawa na manzanni. Ko kuma wanda ya dubi dole lubsihi, dogon lokacin da ya zauna ciki, to ya karyata manzanni da yawa da an aiko su. Aw anna man kadhaba bi wahid min ar-rusul faqad kadhaba bil baqi li fil maji bit tauhid. Ko je kamar da na gabatar, wanda ya karanta manzo guda to ya karanta dukkan manzanni dan haɗuwarsu a wajen tauhidi. Da suka karyata annabi Nuhu, a garaƙanahum, sai muka nutsar da su, waje Allahum ayatan linnasi, muka sanya su abun lura ga mutane ba da hu bayan shi, cewa duk wanda ya karyata manzo to halaka shi za mu yi. Wa tadna lizzalimina azaban aliman fil akhirah, ko mai tattalin azaba mai raɗaɗi ga kafirai a lahira, ai azaban mu'liman siwa ma ya hullu bihim fid dunya, banda abin da zai so kamar na azaba a duniya. Wa adan wa samuda wa adan wa samudan wa ashabar rasi wa qurunan bayna dhalika kaseera.
Wa kullan darabna lahu al-amthala wa kullan tabbarna tatbira. Wa dhkur, ka ambata, adan, labarin adawa, su da mutanen annabi Hudu, wa samuda, da samuda mutanen annabi Salihu, wa ashabar ras, da ma'abota rijiya, wa nabiyuhum qila Shu'aib wa qila ghayruhu. Annabi na ashabar rasi an ce Shu'aibu ne, wasu kuma sun ce a wani ne ba shi ba. Kanu qu'udan haulaha, suna zazzaune gefen rijiyar nan, fanharat bihim wa manazilihim, sai ta rusba da su da gidajensu gabaki ɗaya. Wakila an ce Safwan ibn Khalid annabi alladhi qala ar-rasulu nabiyyun dayyahu qawmuhu ramawhu fi ar-rassi wa huwa baqin fihi wa shujja lamma ulqiya fil bir. Kuma an ce suna ne Safwan ibn Khalid, annabin nan da manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallama, shi Safwan ibn Khalid annabi ne wanda mutane da suka tozartar da shi, sun jefa shi a cikin rijiya, kuma yana nan har yanzu bai mutu ba. Da aka jefa shi rijiya, suka don kuma jefa ta da duwatsu, duk aka yi mashi roce. Wani iya fi zamanin nabi sallallahu alaihi wasallam, an gane zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa huwa yad'u yadahu ala shijjatihi wa damu yasilu minha, yana ɗaure da hannun shi akan rotsin da sun kai mishi, jini na gudana tun lokacin bai tsaya ba. Fa halakahum Allah tabaraka wa ta'ala, ko ma dai wane ne an aiko sun karyata shi, Allah ya halaka al'umman nan bisa babi ma fa'alu bi nabiyyin, saboda abin da suka yi da annabinsu, ko karyatawa da cutawa, ko kuma shi wanda Safwan ibn Khalid. Shi Safwanu wa huwa mata, ya rasu a lokacin, walakin baqiya kazalik, amma yana nan da rayuwa irin ta barzakh. Al-anbiya idza matu yabquna ala halatihim, ajsamuhum la ta'kulu annar. Su annabawa idan sun mutu za su zo akan halin su idan suka rayu a duniya, dan ƙasa ba ta cin jikunkunan annabawa. Shi yasa makiya suka ta ƙoƙarin zuwa a sace jikin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sai an yi kamar za a kusa kai a ci nasara, sai Allah ya tsinka da mutane, wani ma cikin bacci za Allah zai bayyana cewa ka cece ni, ga ana kusa kawo za a sace ni. A je a ga babu inda gina take, sai a zo a yi ta gina, a yi ta gina, sai a cimma rami ya bulla har wani gida can nesa da gari, sun kusa kawowa don su sace jikin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Alladhina baqaw fi qaid al-hayati mimman qila innahum anbiya walau mukhtalafan fihim arba'a, waɗanda suka wanzu akan raye har yanzu, mimman qila, daga wanda aka ce innahum anbiya, su annabawa ne, walau mukhtalafan fihim, ko da waɗanda yake akwai ikhtilafi, ko sun ce annabawa ne, sun ce ba annabawa ba ne, to akwai dai mutum guda huɗu. Isa alaihi salatu wassalam, Annabi Isa alaihi salatu wassalam yana nan da rai shi, kuma zai sauko ƙarshen duniya. Wa Idrisu, da Idris, wal Khadr, da Khidr, wa Ilyas. Ala anna al Khidr ar-rajih annahu laysa min al anbiya innama min al awliya. Shi tare da cewa shi Annabi Khidr kan zance dai mafi rinjaye, Annabi Khidr ba annabi ba ne, wali ne daga waliye wannan da Annabi zai halatta buka ala an tu'allimni mimma ulimta rushda. Qala shehu, shehu ya gaya muna ya ce innahu min al-autadi, yana daga cikin waliyai huɗu waɗanda duniya ba ta zama sai da su, Khidr na cikin su. Wa huwa adra li'annahu huwa allazi yumidduhum, kuma shi da ya ce akwai haka to ya fi kowa sanin, dan shi ne ka ba su madadi. Amma Ilyas faqad ijtama bin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, shi ko Ilyasu ya taba haɗuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fi gazwati Tabuk, a wurin yaƙin Tabuka. Kharaja wahid min as-sahabati, wani cikin sahabbai ya fita, fadala ala jabalin, sai ya hau dutse, fara'a shakhsan tulu qamatihi 300 zira'in, ya ga wani mutum tsawon ya kai zira'i 300. Muku haka duka duka zira'i ba shidda ne ko in ya kai bakwai ai tsawo ya ɓaci, kamar tsawon gado zira'i 6 ne. Wani ba su abiyar shadidul bayan, tuwa ne fari pet masu tsananin fari, wani hoto ɗawilatu, da yana da gebe mai tsawo.
Wasalahu, ya tambaye shi anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, ya tambaye shi labarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fatan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ya zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa akhbarahu, ya bashi labari. Faja'ahu nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya zo kuma ya same shi. Fasara ya tahaddasu ba'ahu, ya dinga hira da shi wannan mutumin, hatta nazalat ma'idatun minas sama fiha da'amun, fa akala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ma'ahu wa rufi'at al-ma'ida. Suka ci gaba da labari da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har aka zarko da ma'ida da abinci cikinta. Annabi ya ci abincin nan alaihi salam tare da wannan bawan Allah, sannan aka ɗauke ma'idan nan zuwa sama. Fasarar nabiyyu sallallahu alaihi wasallam wa raja sahabatu ila mahalli ma ra'au asaran. Manzo Allah ya dawo cikin ayari, sahabbai suka gaugawa zuwa wurin nan su gani suna ko za su gan shi, ma ra'au asaran, ba su ga alaman ma mutum ya zo wurin ba. قال النبي صلى الله عليه وسلم إن ذلك أخي إلياس. Maza Allah ya ce masu ai dan uwana ne Iliyasu, shi da ya zo sada zumunci. Gina lau haka ce mishi hada ta'amu allazi atakum min da'amil janna aw min da'amid dunya. To ya Rasulullahi, abincin da aka kawo muku daga aljanna an ka kawo shi ko duniya an ka dawa shi? Kana ya ce laysa min da'amil janna, ba abincin aljanna ba ne. To kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ƙarya yake ta annabta dan ya burge sai ya ci abincin aljanna ne, tunda ba nan balle su ci su jiya, kuma ko sun ci ba san ba da ya taɓa zuwa aljanna cikin su, ba san abincin aljanna ba. Da ya ce masu na aljanna ne, sai ya ce to ba na aljanna ba ne. Laisa min da'amil janna, ba abincin aljanna ba ne, wa laisa min da'amil duniya, ba kuma abincin duniya ba ne. Innama khadimun qayyadahu Allahu Ilyas kullu waqtin yatihi bi dhalika ta'am min waqtihi ila yawmina hadha wa lam yazal kadhalika. Yace wani khadimi ne Allah ya hukunta ma Ilyasu tun wancan lokaci har zuwa yanzu har abada, kowane lokaci shi ka kawo mishi abinci har zuwa yau ɗin nan, kuma walam yazal, bai gushe ba, kazalika haka nan. Wa mata nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah har ya bar duniya, wa lam yukhbir bi mautihi, bai ba da labarin rasuwa Ilyasu ba. Dan haka nan mu da ganin mu yana na har yanzu. Wa kazalika al-Khidr, haka da Imam Khidr wanda aka ce mahaliru. Wa sama'u ta'ziyatahu, sun ji ta'aziyyar shi inda wafatin Nabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin rasuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Irin yadda aka zo cikin gida ce ya ahla baitin nabi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, ahla baitin nabi, kullu nafsin dha'iqatul maut, zuwa ƙarshe dai suka ji murya aka ce ya ku iyalan gidan annabi, rahama Allah da baka tabbata gare ku, dukkan rai da ɗanɗanon mutuwa ce, amma za a saka muku sakamakon gobe kiyama. Wanda an ka nisanta da wuta aka shigar da shi aljanna, shi ne ya samu babban rabo. Rayuwar duniya ba wani abu ne ba illa ruɗi. Ya ku iyalin gidan annabi sallallahu alaihi wasallama, ku sani duk abin da ka rasa, in ka yi haƙuri ka ban ma Allah, Allah zai baka abin da ya fi shi alkhairi. Duk abin da ya bakanta maka zuciya, in ka yi haƙuri, Allah zai baka alkhairin da ya fi abin da bakanta maka rai. Da haka nan ku yi haƙuri da rasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ku amince ma alƙawarin Allah. Wanda a cikin musiba wanda aka sa wanda yake so ya rasu kuma aka hana shi haƙuri, baka zuwa ka an so shi kuma baka da lada, sai ya bace. To bayan an daɗe, Imam Khadir ya zo masallaci, ana cikin wannan tagagi ya sake maimaita irin wannan maganar kuma ya bace, ba kuma sanin inda ya ba. Wa qurunan, da al'ummomi, baina zalika, tsakanin wannan da wannan, kasiran, masu yawa, ai baina adil wa ashabir rasi, akwai wa jama'u masu yawa da zamanoni da yawa. Wa kullum darabna lahu al-amsal wa kullum tabbarna tatbira. Dukkan su mun sa misali cikin su dan tsaye da hujja, kuma dukkan su wanda sun ka karyata annabawa mun halaka su halakawa. Da haka kuma in ba ku gaskata ba, ku jira ta ku halaka. Allah ya kiyaye mu. Alhamdulillah. Muna godiya ga shugaba Umar Faruk, mazaizan nan na farin wata. Dama Da mishin da farin wata duk magana guda ce. Ashe mu muna nan, su suna can, ba sun tura kawai a zuwa ɗaukar masu ba, suna biyar tafsirin mu. Har shi Umar Faruk ya aiko shi darakta na nan, wani mutumin Maralo, ya yake da suna wani Sufiyanu Zayyano Maralo, shi da Allah zo ya gaya mana suna biyar tafsirin mu, amma to a waɗin ko ya ce wai sai a ga ana hita gare ni da mai ana yi Malam Usman hita, wai duk taron ba mu ya sayi AC kusa ga masallaci. Da aka da Allah tuna tafsirin mu duk duniya ana gani, da Allah ya rage wannan ƙauyenci a bar hitan nan. Allah kawo mana AC wanda za a sa rawuni ga baki ɗaya insha Allah. Muna da godiya ga shi Umar Faruk kuma shi Sufyanu, Allah ya saka da alkhairi. Haka dukkan masu biyan tafsirin mu muna godiya ga Allah, muna gode masu. Allah fahimtar da mu da su ya ba mu iko alqur'ani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na ta shi ne ai ƙauyenci.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ya sauwaƙe mana abin da ya tsananta. Allah ya biya mana bukatunmu na duniya da lahira. Allah ya ba mu albarkar Qur'ani da watan Ramadan. Allah ya sanya waɗanda ake yantawa cikinsa. Domin albarkar manzon Allah da shi. Fatiha da salatul Fatiha. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صباح الخير وإلى اللقاء. آمين.